Saƙon ta'aziyya da zan miƙa da iyayen shi da dukkan ɗaukakin musulmi gabaki ɗaya zan haɗa in miƙa. Wannan yaro dai muna mai fatar alkhairi, saboda duk mutumin da annoba ta zo ta tafi da shi.
To Umaru, gashi kamar kai ne uba a wajen wannan yaro da Allah ya masa rasuwa sakamakon amai da guzawa a nan garin. Wanne saƙon ta'aziyya za ka miƙa ga iyayen waɗannan yara, wannan yaro wanda suka haife shi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Saƙon ta'aziyya da zan miƙa da iyayen shi da dukkan ɗaukakin musulmi gabaki ɗaya zan haɗa in miƙa. Wannan yaro dai muna mai fatar alkhairi, saboda duk mutumin da annoba ta zo ta tafi da shi, to ana mai fatan yayi shahada. To wannan yaron muna tabbatar da shahadar shi in Allah ya so ya yarda. Ya mutu a cikin shahada, kuma zai iya Allah zai ba shi ikon da zai ansa tambayoyin kabari. Daga cikin fa'idodi da ni'imomi da ake samun musulmi da shi shine wannan yaron jiya kamar yanzu da kake fira da ni, muna cikin ɗakina da shi, yana gaya min cewa shi fa ba zai je gida ya azumi ba, zai yi azumi a Kaduna a sanadiyar sabida idan ya koma gida azumi iyayen shi zai samu matsala da su sabida ya musulunta. To kaga wannan ya nuna ma cewa musuluncin shi ya fito da shi. Kaga duk ni'imar da Ubangiji zai mai, Allah ya riga mai, saboda duk abin da Allah zai baka, duk dukiyar da Allah zai baka, duk girman da Allah zai baka, duk abin da Allah zai baka, in dai bai baka musulunci ba, in dai ba musulmi ba ne kai, to wallahi tallahi Allah bai baka komai daga cikin jin daɗin duniya da lahira ba. Amma duk halin da kake ciki, duk rashi, duk talauci, duk masifa, in dai har Allah ya yi kai musulmi ne kai, to Allah ya ma duk ni'imar da Allah zai ma, Allah gama ma, sai dai kuma kai ka je ka ma kanka hukuncin da zaka iya ma kanka. To alhamdulillah, Allah mun gode maka, wannan yaron ya mutu cikin musulunci, kuma duk inda ake yi ma mutum sutura ya samu sutura, kowa ya duba ya gani. To muna ma iyayen shi jajen rashin shi, mu ma muna jajanta ma kanmu, kuma muna jajanta ma dukkan wani ƴan uwan shi. Allah Ubangiji, duk wanda ya tashi mutuwa, Ubangiji Allah muna fatan Allah Ubangiji ya sa ya kamanta irin mutuwan yaron nan, saboda mu a gaban mai mutu mutuwar da yi alhamdulillah. Allah Ubangiji kuma muna mai fatan Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah kuma ya gafarta mishi, Allah kuma ya sa ya huta, Allah kuma ya anshi niyyar shi da yake cewa zai yi azumi a Kaduna, saboda idan ya je gida zai samu matsala da iyayen shi, saboda iyayen shi ba musulmai ba ne. To Ubangiji wannan niyya da yi Allah ya bashi ladarta. Mu kuma da muka tare muka yi wannan aikin, Ubangiji Allah ka samu ma in tamu ta zo mu sami irin gatan shi. Kuma Ubangiji ka wannan Allah dai gafarta mana, Allah ka yafe mana.
Bota, kai wani saƙo za ka miƙa?
Ni ba abin zan ce sai dai in ce Allah ji ƙanshi, Allah gafarta mishi, Allah sa ya huta, Allah sa aljanna ce makomashi.
Kuma Balero, na zo kanka.
Wannan yaron ya yi mutuwa mai kyau. Ali, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa aljanna makoman shi. Iyayen shi kuma Allah ya ba su haƙuri. Allah ya ba shi ikon ansa jawabi. Allah ya sa ƙarshen wahala kenan. Allah ya kawo haske kabarin shi. Kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya sa mu cika da kalmar shahada.
Ni abin da zan ce kawai wannan yaron, ni tun da nake da shi ban taɓa samun komai ba, kuma rayuwar shi bai da matsala, bai da hayaniya. Don haka Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mai rahama, Allah ya gafarta mai, Allah ya ƙara mai hasken kabari. Allah duk wanda ya mutu Allah ka ji ƙanshi. Daga zamanin annabawa da manzanni, Allah ka ji ƙansu, Allah ka yi musu rahama. Allah ka ƙaro haske kabari a kabarin yaron nan.
Bare bare, kai ma yaron na abokin ku ne, me zaka ce?
Ni dai gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ji ƙanshi, kuma Allah ya gafarta mai, kuma Allah ya sa ya huta.
Kai fa?
Ni ma haka zan ce dai, ai fatan Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta. Sanadiyyar yaron ma ni Allah ne sanadiyyar shiga damben shi ne har yau har gobe ban samu ɗan halal irin yaron nan ba. Ƙarya ne in ɗauko riga ko wando zan yi wanki bai ansa ya wanke min ba, kuma abokina ne.
Allah ya gafarta masa.
Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa mutuwa hutu ce.
Dan butsalle, wannan yaron abokin ku ne, me za ku ce?
To ni ba abin da zan ce illa in ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahama mai. Abin shi na alkhairi ya bi shi, abin shi na sharri Allah ya yafe mai. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahama mai, Allah ya gafarta mai.
Na'am.
Gaba da kun ba su malam gaba.
Wani ya shiga baya. Ina jajin da kuka yi? To kawo su a ni kama daidai.
Ɗan kafa.
Tashi daidai. Bari ya kwanta, bari ya kwanta.
Sorry.
Yawwa, a turo ta na hagu nan.
Hankali kafa ka kai.
Baya masa biyayya. Wabir walidaini. To kaga ihsani ka kyautata fa. An ce ma da makocinka ma kyautata shi, ka kuma kyauta makocinka ma ana so ka kyautata shi. Makocinka ma ka kyautata. Nan dama gida 40, hagun
40, gabar 40, yamma 40, gida 40, maƙotanka ne, kuma suna da haƙƙi a kanka. Kai ba da saboda maƙotaka ba, dan Allah ya ce ba da kuma maƙoci zai iya gada maƙoci. To amma fa kuma matasa, akwai wani aiki baya, babban aiki kan matashi a ce an gan shi ina ibada. Kaga rashin ibada to fa yana kai mutum wuta, yana sa mutum fajirci. In kaga mutum yana aika mummunan aiki, a rashin ibada ne. Sallah nurun azimun tasharaku fi qulubil musallina, tana haskaka zuciyar mai yinta. Wanda bai sallah ba, ko aikin sabo kai kana sallah, in Allah ya mara sa zuciya ka daina. Amma in baka sallah, kullun kana nutsuwa ne, kullun kana cikin dilmiya, kana kuma dilmiya. A ce lokaci biyar yi sallar asuba ka yi ta kan kari ba, sallar azaba ka yi ta kan kari ba, sallar la'asar ka yi ta kan kari ba, sallar magariba ka yi ta kan kari ba cikin jam'i ba.
Farko bawa ya san yadda zai tsarki. Tsarki abu ne mai zaman kansa, sai da tsarki ake samun alwala mai kyau. Sai da alwala mai kyau ake samun sallah cikakkiya. Ba kawai kana hirar duniya ka je masallaci an tada sallah da a'a. Allah ya baka gabobin nan wajen guda 300 ne da wani abu. Ya baka dan ka bauta mana sai ka bauta mana ne. Ya baka gaɓoɓi dan ka bauta, ba ya baka dan ka hauka ba ne, a'a. Dan ya baka dan ka nutsi ne. Fa idan niɗi ma'antum fa aqimu salati, in ka ya nutsi sallah ya samu nutsuwa, in ka sallah ba nutsuwa za ga baka fa. Kama tadinu tudanu. Wa man fa'ala fi'lan, abin da ka tashi zaka samu fa kabarin nan fa. Wannan cikin wannan bayan Allah da ya tafi ya bar mu, shi ta gama da ka yau, sai fa abin da ya aikata shi zai gani. To muna so mu dan Allah, ina kira matasa, dan Allah dan Annabi, mu tsaya addini. Mu ma manyan fa ba a yafe mana fa. Mu tsaya addini, mu san inda za mu yi tsarki, mu san inda za mu yi alwala, inda za mu yi sallah. Idan sallah ta riske ka, yanzu akwai wani abu da mutane ba mu san shi ba. Kamar aka ce ka zo ka tarar liman ta da sallah, sai ka zo ka samu ruku'u. A wani fanni ka samu, ka san inda ka samu ruku'un nan daidai. Ka ka zo ka tarar liman ta da sallah, ka san inda in ka sami ƙa'imin a tsaye ina karatun Fatiha da sura, baka san inda ka riske a cikin ku kaza. Akwai farilla, akwai sunna, akwai mustahabi. To dan Allah da Annabi muna kiran matasa, dan Allah, ƴaƴanmu muna ciki, mu ma fa ba a yafe mana fa. Dukkan mu nake ya ayyuhal ladzina amanu. To kaji, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi wa inda ku ba da gaskiya fa. To mai alkhairi ba fa abin da wannan ba Allah sai abin da ya aikata shi zai gani. Yanzu fa muna nan fa ana tambayar sa fa. To kuma tana kan kowa mutuwa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa fiha nukhrijukum taratan ukhra. A cikin ta aka haife mu, kuma cikin ta za mu koma. Ko ba haka ba ne? Wannan Alqur'ani ne, ba hadisi ba ne da wani, a'a, Allah ne ya faɗa a cikin ta. Cikin ƙasa aka tashe mu, da ƙasa aka yi mu, kuma cikin ƙasa za mu koma. Ya kamata a ce mu koma duk iya aikin da kake yi, da an ce Allahu akbaru, ka bar aikin. Kuma sallah, ko duk abin da aka ce sallah, kai cikin hayyacinka, ba ka je ka cake ba, wai na je na cake ba. Kai sallah ba cikin, to ai to ka dan dai ka bari da ka fito cikin hayyacinka sai ka je kai sallah. Amma baka sallan kai wani muqaddim ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an. Saboda haka nan Allah ya masa gafara. Allah ya sa mu cika da imani. Idan da wani zai yi wani bayani, malam Alƙali, kai ma ka sa albarkacin bakinka game da wayannan matasa. Duk nan matasa ne, a jawo hankalin mu gaba ɗaya, ba wani Allah ya bari.
Alaihi wasallam yana cewa man mata faqad qamat qiyamatu.
Insha Allah.
Duk mutumin da ya mutu alƙiyama shi ta tsaye.
Insha Allah.
Wannan bawa naka, Allah ka karɓe shi, ka karɓi baƙuncinsa.
Amin.
Allah Ubangiji ka yafe masa.
Amin.
Allah Ubangiji ya kyautata makwancinsa.
Amin.
Kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce idan mutum ya rasu ana cewa istaghfiru li akhikum.
Insha Allah.
Ku roƙan ma ɗan uwanku gafara, was'alu lahu tathbit, ku roƙa masa tabbatuwa wajen amsa tambayoyin da za a masa. Sai manzo Allah ya ce fa innahu al'ana yus'al, domin lallai yanzu za a tambaye shi.
Insha Allah.
Daga cikin tambayoyin da ake mamata a sanda suka rasu, sanda aka birne su a makwancinsu, shine za a tambaye ka man rabbuka, wane ne Ubangijinka?
Insha Allah.
Kuma wallahi ko ka iya larabci ko baka iya larabci ba, a lokacin Allah zai sa ka iya larabcin, sai ka ba da amsa. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ɗan aljanna in an tambaye shi man rabbuka, zai ce rabbiyallahu allazi khalaqani. Ba wai iyawa islamiyya shi zai sa ka iya amsa wannan tambayan ba, sai idan Allah ya maka gamdakatar, Allah ya ma gyaɗar doguwa, za ka iya tsallakewa ka amsa wannan tambayan. Daga ciki za a tambaye ka ma ilmuka, menene iliminka? Wallahi sai an tambaye ka Qur'ani, ina ka tsaya a karatun Qur'ani.
Hadisan manzo Allah me ka sani game da su? Sai ka amsa wannan tambayar. Sannan sai an tambaye ka wa ammaluka, akan kuɗinka, sai ka yi bayani, na yi sana'a kaza na samu kuɗin. Sai duk ka gama bayani, sannan Allah zai tambaye ka kuma a ina ka kashe kuɗin. Wallahi sai ka yi bayani. Kun ga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Shi yasa wani mawaƙi a ƙasar Hausa ya waƙa kaman wa'azi, yake cewa kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Insha Allah.
Wallahi kuɗin da ka samu sai an tambaye ka ina ka samo su, sannan kuma sai an tambaye ka ina ka kashe wannan kuɗin. Muna roƙon Allah, wannan bawa naka, Allah Ubangiji ka gafarta masa.
Amin.
Allah ka haskake makwancinsa.
Amin.
Kuma idan tamu ta zo, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani.
Amin.
Mai tawassuli da Fatiha kafa ɗaya.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
آمين.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا.
آمين.
سبحانك فقنا عذاب النار.
آمين.
سبحانك فقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
آمين.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
آمين.
وما للظالمين من أنصار.
آمين.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان.
آمين.
أن آمنوا بربكم فآمنا.
آمين.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا.
آمين.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا.
آمين.
وكفر عنا سيئاتنا.
آمين.
وتوفنا مع الأبرار.
آمين.
وتوفنا مع الأبرار.
آمين.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
آمين. آمين.
ولا تخزنا يوم القيامة.
آمين.
إنك لا تخلف الميعاد.
آمين.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين.
آمين.
الذين شهدوا لك بالوحدانية.
آمين.
ولنبيك بالرسالة.
آمين.
وماتوا على ذلك.
آمين.
اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام.
آمين.
ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان.
آمين.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وغائبنا وشاهدنا وذكرنا وأنثانا.
آمين. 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 رسول الله. آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
آمين.
وقنا عذاب النار.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa sunan wani mamacin, wa sunansa wanda muka rasa shi?
Ali.
Sunan Allah jikan Ali. Allah ya gafarta masa. Allah sa ya huta. Allah ya sa ranar mutuwar ranar farin cikinsa kenan. Laifin da yi tsakaninsa da Ubangiji al'umma na ba, Allah ka yafe masa. Idan iyaye ya bar iyayensa a baya, Ubangiji Allah ka yafe a tsakaninsa da iyayensa, Allah ka yafe musu, Allah ka ba su danganin musulunci. Mu da muke tare da shi, Allah ka ba mu danganin musulunci. Allah ya gafarta masa. Allah ka sa ya huta. Allah ka yafe masa. Waɗanda suke kwance a gurin al'umma annabi rijilin wannan sa'in sagiran aukabiyan tun daga wannan farkon wannan guri har zuwa yau, musulmin da suke kwance a gurin Allah ka masa gafara. Waɗanda suke cikin ni'ima, Allah ya ƙara su ni'ima. Waɗanda suke cikin horon Ubangiji Allah ka rangwanta musu albarkar annabi da alƙur'ani, albarkar manzon Allah. Mu da muke da shauran rayuwa, idan ajali mu ya zo, Allah ya ba mu cikawa da imani, ka tashe mu da imani. Allah ka yafe mana, Allah ka yi ta al'amuran mu. Abin da yake faruwa a ƙasar na rahin daɗi, kashe kashen al'umma annabi, Ubangiji Allah ka yaye mana kashe mutane. Allah ka ɗauke mana, Allah ka ɗauke mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka yaye mana bala'i da masifa. Wa'in suke fanɗare a hanya ba ta alkhairi ba, Allah ka dada su. Ata ku su kafa ɗaya bisa ne Ali, Ubangiji Allah ya sa ta fansa ce a gare shi. Allah. Falaki da nasi, abin da ake tsoro kabari Allah ka raba da shi. Mu ma abin da ake tsoro duniya ne Allah ka ba mu da shi.
Amin.
Mu haɗa Fatiha, Salatul Fatiha. على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تعالى سري وعلانيتي حق اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا ستار العيوب ويا غافر الذنوب ويا مقلب القلوب ويا كاشف الكرب أنت قلوبنا ورزقنا برحمتك ويا كريم يا أرحم الراحمين. اللهم يا ذا البقاء يا سميع دعائي يا واسع دعائي يا رحمة وفاء يا عظيم الثناء يا قديم الثناء يا كثير وفائي يا لطيف لمن يشاء يا محمود يا مشكور يا مغفور يا موجود يا مسير يا مجيد يا مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Wannan bawa naka Allah da ka ba da shi kuma ka karɓe shi. Kuma Kamar inda Malam Yahaya suke da iyaye suna raye, dole ne su ji maganar iyayensu in suna son su sadu da rahama Allah.
Insha Allah.
Dole ne wallahi.
Insha
To in baka ma iyayenka biyayya, wallahi kana mutuwa wuta zaka shiga.
Insha Allah.
Wallahi.
Insha Allah.
Abokan uba ko ƙawayen uwa ba mu san inda suke ba ma kwata kwata. To Allah yana cewa in mahaifanka suka rasu, kana da abokin uba, duk inda yake kai za ka kai mai ziyara, duk kuɗi ya samu rahama. Allah ka sa ya samu rahama. Mala'ikun da za su zo wajen shi su yi mai tambayoyi, Allah ka bashi ikon amsa tambayoyi. Daukakin musulmin da ke cikin wannan wuri tun daga zamanin Annabi Adam, Allah ka shirye mu shirin addinin musulunci.
Amin.
Allah ka rusa kafirci da kafirci.
Amin.
Allah ka taimaki musulunci da musulunci.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Jama'a, Allah ya saka da alkhairi.
To Umaru, gashi kamar kai ne uba a wajen wannan yaro da Allah ya masa rasuwa sakamakon amai da guzawa a nan garin. Wanne saƙon ta'aziyya za ka miƙa ga iyayen waɗannan yara, wannan yaro wanda suka haife shi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sakon ta'aziyya da zan miƙa da iyayen shi da dukkan ɗaukakin musulmi gabaki ɗaya zan haɗa in miƙa. Wannan yaro dai muna mai fatar alkhairi, saboda duk mutumin da annoba ta zo ta tafi da shi, to ana mai fatan yayi shahada. To wannan yaron muna tabbatar da shahadar shi in Allah ya so ya yarda. Ya mutu a cikin shahada, kuma zai iya Allah zai ba shi ikon da zai ansa tambayoyin kabari. Daga cikin fa'idodi da ni'imomi da ake samun musulmi da shi shine wannan yaron jiya kamar yanzu da kake fira da ni, muna cikin ɗakina da shi, yana gaya min cewa shi fa ba zai je gida ya azumi ba, zai yi azumi a Kaduna a sanadiyar sabida idan ya koma gida azumi iyayen shi zai samu matsala da su sabida ya musulunta. To kaga wannan ya nuna ma cewa musuluncin shi ya fito da shi. Kaga duk ni'imar da Ubangiji zai mai, Allah ya riga mai, saboda duk abin da Allah zai baka, duk dukiyar da Allah zai baka, duk girman da Allah zai baka, duk abin da Allah zai baka, in dai bai baka musulunci ba, in dai ba musulmi ba ne kai, to wallahi tallahi Allah bai baka komai daga cikin jin daɗin duniya da lahira ba. Amma duk halin da kake ciki, duk rashi, duk talauci, duk masifa, in dai har Allah ya yi ka musulmi ne kai, to Allah ya ma duk ni'imar da Allah zai ma, Allah gama ma, sai dai kuma kai ka je ka ma kanka hukuncin da zaka iya ma kanka. To alhamdulillah, Allah mun gode maka, wannan yaron ya mutu cikin musulunci, kuma duk inda ake yi ma mutum sutura ya samu sutura, kowa ya duba ya gani. To muna ma iyayen shi jajen rashin shi, mu ma muna jajanta ma kanmu, kuma muna jajanta ma dukkan wani ƴan uwan shi. Allah Ubangiji, duk wanda ya tashi mutuwa, Ubangiji Allah muna fatan Allah Ubangiji ya sa ya kamanta irin mutuwan yaron nan, saboda mu a gaban mai mutu mutuwar da yi, alhamdulillah. Allah Ubangiji kuma muna mai fatan Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah kuma ya gafarta mishi, Allah kuma ya sa ya huta, Allah kuma ya anshi niyyar shi da yake cewa zai yi azumi a Kaduna, saboda idan ya je gida zai samu matsala da iyayen shi, saboda iyayen shi ba musulmai ba ne. To Ubangiji wannan niyya da yi, Allah ya bashi ladarta. Mu kuma da muka tare muka yi wannan aikin, Ubangiji Allah ka sa mu ma in tamu ta zo mu sami irin gatan shi. Kuma Ubangiji ka wannan Allah dai gafarta mana, Allah ka yafe mana.
Bota, kai wani sako za ka miƙa?
Ni ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi, Allah sa ya huta. Allah sa aljanna ce makoman shi. Kuma
Amin, amin. Kwaleru, na zo kanka.
Wannan yaron ya yi mutuwa mai kyau. Ali, Allah ya gafarta mai. Allah ya sa aljanna makoman shi. Iyayen shi kuma Allah ya ba su haƙuri. Allah ya ba shi ikon ansa jawabi. Allah ya sa ƙarshen wahala kenan. Allah ya kawo haske kabarin shi. Kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya sa mu cika da kalmar shahada.
Ni abin da zan ce kawai, wannan yaron ni tun da nake da shi ba mu taɓa samun komai ba, kuma rayuwar shi bai da matsala, bai da hayaniya. Don haka Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mai rahama, Allah ya gafarta mai, Allah ya ƙara mai hasken kabari. Allah duk wanda ya mutu Allah ka ji ƙanshi. Tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yanzu, Allah ka ji ƙansu, Allah ka yi musu rahama. Allah ka ƙaro haske kabari a kabarin yaron nan.
Bare bare, kai ma yaron na abokin ku ne, me zaka ce?
Ni dai gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ji ƙanshi, kuma Allah ya gafarta mai, kuma Allah ya sa ya huta.
Kai fa?
To ni ma haka zan ce a fatan Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta. Sanadiyyar yaron ma ni Allah ne sanadiyyar shiga damben shi ne har yau har gobe ban samu ɗan halal irin yaron nan ba. Ƙarya ne in ɗauko riga ko wando zan yi wanki bai ansa ya wanke min ba, kuma abokina ne.
Allah ya gafarta masa.
Allah ya ji kanshi, Allah ya sa mutuwa hutu ce.
Amin, amin. Dan butsalle, wannan yaron abokin ku ne, me za ku ce?
To ni ba abin da zan ce illa in ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahama mai. Abin shi na alkhairi ya bi shi, abin shi na sharri Allah ya yafe mai. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahama mai.